Barka da shigowa tashar India Hausa Recap.
Danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa.
Domin samun sabbin fina-finai. Ramuwa. Ramuwa kayataccen kafce ne da kamfanin Algaita Dot Studio masu burbuɗin fassara suka fassara muku shi. Ramuwa kayataccen labari ne akan wani 'yan uba guda uku. Sun kasance masu kishin bala'i. Bayan mutuwar mahaifiyarsu ne mahaifinsu ya auro wata, ita kuma ta haifi ɗanta guda ɗaya tilo. Suka sa shi gaba da kishi, duk abin da ya musu bai yi daidai ba so suke yi musu biyayya. Sai dai a kintatan mahaifin nasu, bayan zuwan shiga majami'ar garinsu na binciken tauraron ɗan nasa, taurarin sun bayyana cewa shine ƙarami a cikin 'ya'yan, amma ba shine babban jarumi wanda zai ɗauki ragama ahalin gidan kuma da kulawa da su, sannan kuma da gujewa abin da zai taɓa lafiyarsu ko da zai rasa nashi rayuwar. Sai dai kullum ba su da wani labari sai na cewa suna so su kare martaban ahalin gidan nasu. Ba su gane ɗan uwan nasu ke da amfani a gurinsu ba sai da suka rasa wata 'yar gidan wanda ta guje wa mugun halinsu da ita da saurayinta suka je suka sheka aure. Sai dai gwarzon naka yana da wasu magabata wanda suka sa shi gaba bayan 'yan uba da suka taso shi, akwai kuma wani a gefe guda shi ma boss ɗin. Yayin da ya shiga cikin rayuwar gwarzon naka bai ji da daɗi ba, don duk wani makirci da ya kulla ya haɗa kai da sauran 'yan uba na wannan jarumi, hakan bai sa sun cimma burinsu sun kai shi kasa ba. To lalle wannan gwarzon jarumi zai sha ne a hannun magauta da 'yan uban nashi, ko kuma su ne za su sha da kyar a hannun shi. Ku biyo mu zuwa wannan channel mai suna Indian Hausa Recap TV. Masoya, don Allah ku danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa don more fashin baki da ke cikinsa, ko kuma in ce recap na fina-finan Indian fassarar Hausa. Kai dai kulla halaka da wannan tanar tamu mai albarka don sanar da ku masoya da zarar mun.